أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
Baki bismillah.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala domin ya daɗa gaya ya nuna mana cewa shi ne kuma shi ya yi koman, kuma ya nuna mana misalai waɗanda duk dabbancin mai dabbanci sai ya yarda cewa da kai wanda ya halicci waɗannan misalan. Ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura. Allah shi ne wanda ya sanya rana ta zamanto mai haske, diya mai haske da rana. Ga ta nan yanzu mai haske da rana, ku duba ku ga uslubi na Ƙur'ani. Sannan wal qamara nura, sai ya sanya dare mai haskakawa da daddare. Menene bambancin haske da haskakawa? Wa zai iya gaya min bambancin haske da haskakawa? Eh? To abin da Allah yake nufi wani abin sha'awa, ku duba uslubi irin na Allah, ku duba yadda za ku tabbatar da cewa wannan Ƙur'anin ba mutum ba ne ya kawo shi, Allahn da ya halicce ki ya halicci duniya shi ne ya kawo shi. Idan aka ce miki rana mai haske, idan an fantsamo haskenta kin ga ko ina ya haska ko akwai wani duhu yanzu? To amma idan aka ce miki hasken da yake haskakawa shi ne hasken da Allah zai sako shi cikin tsananin duhu. Da Allah kun gane wani irin uslubi mai kyau, uslub hakim. In ba na shi sa Allah tabaraka wa ta'ala tun farkon suran nan ya ce Ƙur'ani yana tattare da hikimomi. Wallahi al'azimu ku dinga karanta Alƙur'ani kuma ku nemi fassararsa. Idan kuna karanta shi kuna fahimtar shi, za ki yi saranda, za ki watsar da duniya, ki watsar da abin da yake cikinta. Babu abin da zai ruɗe ki ko ya tayar miki da hankali ko ya dame ki ko har ki sa wa kanki pressure wanda za ki bata daga turbar Ubangiji. Uslubi mai kyau, uslub hakim. Allah ka sa mu gane, Allah ka ƙara ganar da mu wato ma'anarsa, ka sa mu aiki da shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Sannan ya ƙaddara shi wato mataki mataki, ko ya ƙaddara shi manazila, wato ya ƙaddara shi masauki masauki, domin me? Lita'lamu adada sinin, domin mu san yawan shekaru. Yanzu dan Allah da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya wannan ranar da wata, bai sanya wannan ranar da dare su zama suna da bambanci ba, ya za a ki iya kirgawa? Akwai wanda zai iya kirgawa idan a rana kawai muke rayuwa? Akwai kidaya a ciki? To amma ku duba wani uslubi na Ubangiji na tsari, sai ya sanya rana kawai yanzu can sai dare ya zo, da daren nan ya zo ya tafi can ya duhu, can asuba sai alfijir ya zo. Yadda me za ki samu ki ce ɗaya kenan, domin wata ranar ta buɗe bayan alfijir ɗaya kenan ko? Haka kuma a tafi da hasken rana can dare, dare ya zo, sai kuma alfijir ya keto, sai ki ce me bi kenan. Ba haka ba ne? Lita'lamu, Allah ya yi haka ne ya bambanta rana da dare, lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin mu san yanayin yadda za mu ƙirga shekarunmu, wal hisab da ƙidaya. Ba dan Allah ya yi haka ba za ki iya cewa ɗaya, biyu, uku ma za ki sani? To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne domin ya koya mana lissafi, domin kuma mu san Me muke ciki, domin kai kanka ka shiga taitayinka, domin kuma a san lokutan addini da ibada. Saboda da lokuta ne, ko sallah da me kuke yin sallah ba da lokuta ba? Akwai lokacin da za a ce inuwa ta sako a yi azahar, inuwa ta yi kaza a yi la'asar, inuwa ta tafi ko rana ta tafi za ta faɗi, ko rana ta zo daidai kaza a yi magariba, ko ba haka ba? To kun ga duk wannan lita'lamu adada sinina wal hisab, kidanya a gane wannan wane ne wancan wane ne bit tafsili. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah ya ce ban halarci wannan ba sai dan in tabbatar muku da gaskiya ta, kuma gaskiya ta tabbata. In banda da skin da riɗi babu wanda ba zai san cewa da wahidul ahad ba, sai wanda Allah ya toshe wa basirarsa, wanda baya fahimta. Amma ko an ce da kai babu Allah a duniyan nan, Allah ya halicce ka ma bai sanar da ka cewa da shi ba. Wallahi al'azima, a cikinmu akwai masu wayo, a cikinmu akwai masu hankali, a cikinmu akwai ulul albab, wanda hankalinsu yake bayani. Ina karama wallahi ba na mantawa yawanci Allah kun ga kana karama ma kana ƙarami baka san ba wani ginuwa kai akan cewa ma mene waye Allah ba sosai, duk da cewa ana koya maka amma gradually, a hankali a hankali. So da yawa ina wasa na zan yi na rigingine da daddare ko da rana, sai in ta kallon sama, in ta tunanin sama. Wallahi azimu na shayi, ina jin a cikin ku kuwa ba za a rasa wanda yake wannan abun yana yaro ba. In sirawa sama ido in ta tunani da kaina tun kafin na san Suratul Mulk. Akwai bayanin Suratul Mulk da Allah yake bayani a ciki cewa sama, ku duba, ku duba sama, ku ga yadda take tsaye, ba ta burbusa, ba ta ɓantarowa. Har Allah yake daɗa raunana ganinmu yake cewa kuma mai da tarji'ul basara karrataini, menene tarji'ul basara karrataini
ثم ارجع البصر كرتين
ثم ارجع البصر كرتين
خاسئا وهو حسير. Wancan kuma
خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم. To abun mahallin shahidi dai, kun san kwakwalwar ce ta zama ta rigima yanzu. Mahallin shahidi dai shine Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa mu kalli sama mu ga yadda take tsaye kyam. Duk a duniya tun da kike kin taba jin yankin sama ya ɓantaro? Ba ki taba ji ba, ba za kuma ki taba ji ba. To da an ce miki ma kin zo duniya an ce ba Allah ko baki san shi ba, wallahi sai kin fara tunanin da kanki cewa lalle da wanda ya yi ta, ko ba haka ba ne? Kuna ganin anya za a wayi gari sama ita ta kanta? To in sama ce ta kanta, ƙasa waye ya yi ta? Idan ƙasa ce ta kanta, doron sararin duniya da kuke tafiya waye yi? Idan ke kika yi kanki, waye yi ƙasar da kike takawa? Idan ke kika yi kanki, wane ne ya ruwan da kike sha? Idan wani ne ya yi wancan, to waye ya yi wancan? Kuma a duniyar waye ya yi irin waɗannan ɗin da Allah ya yi? Duk duniya kun ji inda Bature ya yi sama? Duk duniya kun ji inda Bature ya yi ƙasa? A rayuwar duniya kun ji inda Bature ya yi mutum? Sai dai ɗan kwaikwayo, sai shashashen roba wanda ake busa mata wayoyi a dinga wato wannan ɗinta, wannan ma daga ilimin Allah ne. Amma wai har kai ka zama da skin da riɗi, ka zamanto wai kai baka ma yadda ba, baka damu da Allah ba, baka ma yadda akwai shi ba, baka yadda ma shi yayi ba, baka yadda da mutuwa ba, baka yadda da hisabi ba. Kuma wani irin rashin hankali irin na ɗan adam wanda Allah ya so ya ɓatar, muna roƙon Allah ya shirye shi. Wai har shi zai dinga tunanin ma in ya mutu shi kenan. Ƙarya kake. Me yasa baka tunanin in ka haifi ɗa ba zai girma ba? Eh? Muna tunanin in mun haihu yau ɗan ba zai girma ba ya zama wani abu. Ca nake uwa har rawa take masa ko? Ta ce Allah ya raya shi ya girma ya sai mun mota, ya girma ya gina gida, me yasa kike tunanin zai girma? Waye yake girmar da shi?
Allah.
Eh?
Da Allah ku faɗa da ƙarfi mu ji daɗi. Allah shi ne yake girmar da ɗa ko? To yadda Allah yake sa ɗa ya girma, haka yake sa ɗa ya girma ya tsufa ya mutu. Yanzu mutuwa da kuke ganin ta yau da gobe, kuna inkarin ba za a mutu ba? To wallahi azimu, da Allah ne ya ce da mu za a mutu, ba mu fara ganin mutuwa ba, da yawa ya sun ce ƙarya ne. Asali mu aka sani da ɗan biye-biyen nan saboda azabar kishi irin namu, wanda wato sai mai imani shine zai iya fita. Ku kun sani mata a gabana, ba wai ku ne ba, ba lalle ne a cikin nan a samu ɗaya mai zuwa gurin bokaye domin ta cutar da wani ba. Ba lalle ba ne, amma dole mu yi ruwan kuɗin goro dukkanmu, mu shiga taitayinmu, mu dogara da Allah, mu daina cutar da wani, mu daina attempting cutar da wani. To dai ku gane Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama mu. Wallahi yana nan a madakata, inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata kuma zai kama dukkanin wanda ya taɓargaza. Babba da yaro, na ga wata yarinya tana mazurai har yara. ‘Yan yara masu ɗaukar kuɗin mama, bata yadda ba ka ɗauka, Allah zai kama ka. Masu ƙarya, si ta rantsuwa, Allah zai kama ki, ki tuba ga watan azumi. Ka tuba. Masu karya azumi, a'a, karya azumi kuma gaskiya nan gurin ba hukuncin da zan ce yara kar su karya in sun sha wuya. Wa ya ɗora musu shi? Idan sun sha, kun ga akwai uslubi, ku gane tarbiya. Ku gane tarbiya, kar ku tsorata yara da cewa in sun karya azumi Allah zai kama su. Mun san cewa tarbiya ce, amma ku kanku kuna buƙatar tarbiyyar. Yaron da bai yi ƙwari ba, aƙalla maybe bai kai shekara 10 ba, ba a so a dame shi da sai ya kai azumin nan. Idan ya ɗauka, ya kai ƙarfe 12 ya ce miki, "Umma, ni na gama azumi na," ba shi tuwon da kika ɓoye ya ci. Ba shi kawai ya ci, ki ce, "To Allah ya sa albarka da azuminka na safe zuwa ƙarfe 12, ɗan albarka. Ka samu azumi gangariya." Har sai ki masa ‘yar farar wannan ma ba za a ambaci waccan ba. Ki ce, "Ai ka samu azumi irin namu kamil. Amma Allah ya sa gobe, in Allah ya sa ka ɗauka ko jibi ko gata, Allah sa ka kai ƙarfe 2." To daga haka zai iya kaiwa 2. Haka gradually za ki koya mishi, haka ake koya yara azumi. Ƙanana wanda ba su kai shekara 10 ba, masu shekara 10 ne ake so a ɗan kwaɗaitar da su cewa a daure dai, daure dai, daure ka kai. Idan ya gaza ba shi tuwonsa ya ci. Dan Allah bai ɗora masa ba, za ki ɗora mai ba. Kuma ya yi ƙoƙari da ya ɗan fara, ba dole aka ce ba. Kuma yawancin matanmu dama cuwa-cuwa ce. Idan yaro kawai ya ɗau azumi, ita ba ta so ta dafa komai, kila kuma ba ta da ragin wani abinci saboda ba ta da tunani. Ina da ƙananan yara don sun ɗau azumi kawai zai ki zauna wai biki rage abinci ba. Rashin tunani ne. To in bata rage ba sai ki ga cuwa-cuwa ta taso, sai a dafke kan yaro. A dinga nuna masa wai ka kai azumi, in ka karya azumin nan fa kamar ka kashe mutum ne fa. Kuma ita ba wai kashe mutum ɗin ne ko hukuncin ko wani shirmanta ne ma take so ta sanar da shi. A'a, ita abin da take so ta tsira daga dafa mai wani abu. To ba haka ba ne, in dai yaro ya ɗau azumi ki ɓoye abinci. Wani yaron jarumi ne, in za ki sa mai wuƙa a nan wallahi sai ya kai shi. To irin wannan jaruman ki ba su su kai. Idan kika ga kuma lafiyarsu za ta taɓu ko wani ciwo zai taɓa su, ki hana. Kuma ki zauna da su ki musu bayanin menene dalilin hanawa. A'a, Buntalo, kin ga duk ƙasusuwan ƙirjinki, kin ga ƙaro-ƙaro, kuma na ga kamar marfinki ya ɓirma Buntalo, ba kya jin komai. Za ta ce, "Eh, numfashi na ma sama-sama." To kin gani Binta, ki ci abinci. Kin ga ai Allah ma tabaraka wa ta'ala ga abin da ya ce ai. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Kila ma ta karanta sai ki ba ta fassara. Sai ki ce ai Allah ma cewa ai mara lafiya ya haƙura da azumin, ai wai ba wai dan ba za ki iya ba ne. Dan ciwon nan da na gani, kin ga wannan ƙwaroƙwaron ƙashin ma ciwo ne. Ai gara ki ci dan ki farfaɗo sosai, ki samu goban ki yi ko jibi ki yi saboda farfaɗowar ki.
Duk wannan uslubi ne, amma ka tsare yaro ka ce wai lalle wallahi tallahi sai ya kai shi. Waye ya ce? Har a dinga ta baba da matan gida. To waye ce ya ɗauka? Ha, ni ba na so a koya wa ɗa tarbiyyar karya azumi. Waye ya ce miki dole ne sai ya yi? Ki bashi tarbiyyar yi a hankali. Kar ki takura masa. In kina bashi wannan tarbiyyar, abinda aka fi so ki takura masa, ki kula da gaya masa waye Allah, ki kula da gaya masa falalar azumin, ki kula da gaya masa hukunce-hukunce. A nan shi kansa zai ɗau hanya, ba sai ma kin hana ko kin sa ko wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wato a ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Duk wannan bayanan da aka yi baya bai halicce su ba sai dan gaskiya, domin mu gasgata wane ne Allah ɗin. Yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana rarrabe muku, yana ba ku ayoyi ko wato wasu misalai daki-daki, domin wa da suwa yake da bayi wanda suke masana, wanda suke fahimta, ba su da skin da riɗi ba. Allah ya sa mu a cikin waɗanda muke fahimtar su sa muka san shi. Bismillah.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا وردوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa huwa alladhi inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun. Lallai wato sassaɓawar dare da na rana abubuwa biyu ne waɗanda wato suke zama aya ga mutane masu tunani, masu imani, masu hankali. Sannan kuma bayan wato rarrabewar dare da rana, sama da ƙasa ma, sammai da ƙasai, da rarrabewar rana da dare, da saman nan da kake gani da ƙasai, da ƙasa da kake gani, wato wasu ayoyi ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya su ga mutum mai hankali, wanda su kaɗai in ya gani, kamar yadda na muku bayani, ya san lalle akwai wahidul ahad, akwai ahadus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Akwai wani waɗanda bai haifa ba, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda shine wato makaɗaici, wanda ba shi da abokin tarayya, kuma lallai shine ya halicci wannan abubuwan. Ganin wannan ranar da za ku ga haske, an jima mu ga dare, mu kalli sararin samaniya, mu kalli ƙasa, wannan ta ishi mai hankali, in ji Allah, ya gane cewa da wanda ya yi su. Allah ka ganar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya watma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. Yace lalle kuma waɗannan da ba su yadda da mu haɗu da su salamun ƙaulan ba, ba su yi imani da cewa ma za mu haɗu ba, wa radu bil hayati duniya, ku su kawai da rayuwar duniya kawai suka wato yadda, su kawai da rayuwar duniya suka yi imani, su rayuwar duniya ita ce wato wani abu ginshiki a gurinsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗannan wanda suka gafala, waɗanda suka shagala cewa duniya ita ce wani abu a gunsu, Allah ba shi ne komai ba, duniya ita ce wani abu. Ya ce hum an ayatina ghafilun, waɗannan su ne waɗanda dama suka gafala daga ayoyin da muke gaya musu. Da mutum ya yadda cewa akwai Wata hikima a gurin fito da ranan nan da dare da sama da ƙasa, wallahi ba zai shagala da cewa duniya kawai yake so ba. Shi sa za ku ga malamanmu na da wanda suka san Allah da kyau sai su mutu a cikin talauci, kuma ba su damu duk irin kwaɗaitar da su da za ka yi, saboda sanin Allahnsu da karanto mai suka gani a cikin ƙur'anin nan. Duk masifa ka baka isa ka sa su cikin san duniya ba, ba don komai ba saboda sun yadda za su haɗu da Allah, sun yadda rayuwar duniya shirme ce. To kai kuwa ko daskin dari ɗin cikinmu shine wanda yake ganin duniya ita ce kawai cashewarsa, wanda har mun zo wani yanayi yanzu da za ka ji matasa wai suna cewa ai wai a to ai dole ma mutum ya kuɗi yanzu. Kin ji wai dole ma mutum ya kuɗi? Ni na sha jin wannan. Matashi ka je na wai dole ai kuɗi. Dole ka yi kuɗi kai ka halicci kanka. Dole ka yi kuɗi kai ka tsara wa kanka. Dole ka yi kuɗi kai ne kai aka gaya wa lokacin da kake cikin mahaifiyarka, aka gaya maka irin arzikinka, an gaya maka? To ka sani cewa ba dole ne ka yi kuɗi ba, sai Allah ya yi za ka yi kuɗi in kana cikin masu kuɗin. Saboda shi Allah ya gama tun kana cikin mahaifiyarka ya tsara. Idan za ka yi kuɗin an rubuta, idan za a tara duniya a shashafa maka man gyaɗa da su man shanu da wayin Allah ya busar da jikinka ba zai maiko ba. Baka isa ba, ƙarya kake yi. Matasanmu masu burin sai sun yi kuɗi dole. Ku karanto hadisin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yawan ku kun karanta kun manta, da yake nuna cewa a kowace kwana 40 a cikin mahaifiya ake tsara komai daki-daki. A cikin mahaifiyar nan ake rubuta kai sa'idi ne ko shaƙi, kai ɗan wuta ne ma ko aljanna, an gama. To ina kai da aka yi maka wannan rubutu da baka san shi ba, baka san ma inda kake ba, kai ne wai mai naci da dagewa cewa ai dole kai kuɗi. Matasanmu, ku gyara tarbiyyarku, ku gyara bakinku, ku yadda da Allah shine mai yi, ku yi tawakkali da Allah, ku yadda a ranku cewa ɗayan biyu ne, ko kai kuɗin a duniya ko kuma kai rayuwar da ba kuɗin har ka mutu. Haka Allah yake tsarawa, baka isa ka tsarawa kanka ba. Amma ina maka albishir, da za ka riƙe Allah ka ture duniya kamar yadda Allah yake faɗa a nan, da ka more rayuwar talaucinka, domin talauci ba abin ƙi ba ne. Yadda za ka san talauci ba abin ƙi ba ne, duk da cewa ba wai talauci na murs wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wato neman tsari da shi, wanda za a ce abin da za ka ci ma ka rasa, a turbaya kake kwana da waye. Ba irin talauci irin namu na yanzu na zamani da muke ɗaukar wai mu ne talakawa ba. A'a, ba irinsa ba. Wanda Allah yake tsari, wanda Annabi yake tsari da shi, shine wanda fa ba gaban ba bayan. To duk muna tsari da shi. Amma talaucin da muke ɗauka wai mu talakawa ne dan gidanku ginin ƙasa ne, ɗan ɗakin babarka ƙwaya ɗaya ne, ƙila ma ku a sauran gidan kuke kwana, wai nan duk kun ɗauka cewa ai ku talakawan talau ne, ku kun shiga garari. A'a, a'a, ku gode wa Allah. Akwai talakan talakin da ba shi da inda zai kwan, ba shi kuma da abin da zai ci, ba ma shi da gidan, ba shi da hanyar gidan. To kai kuma fa, dan ɗakin babarka ita kaɗai shi ke dai ka ɗora kanka masifa, kai wai dole sai kai kuɗi, saboda ai gidajen da suke layin ku duk ba irin na babarka ba ne. Waye ya ce ma sharri ne? To ga albishir ka sani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin hadisinsa ingantacce, lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, an kai shi gidan wuta, an kai shi ƙofar gidan wuta ya leƙa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an kai shi ƙofar aljanna ya shiga ya gani, ya ba mu labari inda za ka san talauci ba wani abin gudu ba ne. Don wai kun tashi ba ku da abin da za ku ci irin na gidan masu gidan sama, kaji waye waye, ka jira Allah.
Ba a san a cikin ku waye zai zama mai ciyar da gidan kaji ba. Ba a sani ba, Allah shi ne ya sani. Amma kar ku takura kanku, kuma dan kun tsufa duka rigib ba ku taɓa yin arzikin kuɗi a duniya ba, kar ka damu. Ga albishir. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, attala'atu ala babin nari fara'aitu aktharu ahluha nisa. Ya ce na leƙa gidan wuta da aka kai ni, na ga mafi yawan mazauna cikin wuta mata sun fi maza yawa. Mata sun fi maza yawa. Annabi ne ya faɗa, ba ni ba ce. Ni ban tsururuto abin da ba annabinka ne ya faɗa ban kai imani da Allah da shi, shi ya faɗa. Ba ni ba ce. Bari a fara sani a tambari, malama ta ce mata sun fi yawa. Annabi ne, saboda na ga an shiga wani zamani na challenging maganganu ma. To in ka isa kai challenging annabin sallallahu alaihi wasallam, ba ni ba ce. Haka ya faɗa. Kuma idan hankalinmu zai yi aiki za mu gane uslubinmu da yanayinmu. Kuma za ka ga ɗan abin da zai jawo matan su fi yawa a wutan ba fa wani abin kirki ba ne, amma saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa doka baya so ka taka, ki buɗe kunnen ki ki ji. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai yasa suka fi yawa a wutan, ya ce saboda takfir al-ashir, yakfirna al-ashir. Suna ce suna nuna mazan su me suka taba musu. Wannan fa shi yake kai mata wuta, shi yake kai mata wuta da yawa. Dan Allah yar uwata da zaki inkarin cewa matan sun fi yawa a wuta, ki tunanin mata meye aikinsu a gidajen mazajensu, menene uslubin mace a gidan mijinta. Wallahi tsarinmu ne mu kanmu masu wa'azin, sai dai Allah ya cece mu. Saboda namiji zai maka, zai maka iyayi maka ran da Allah ya sa ya samu kansa a wani yanayi. Tunda ba kullum ake kwana a gado ba, no condition is permanent. Zai iya ritaya, zai iya samun rauni a cikin neman kwabansa. In ya tsufa ma ai rauni ya samu in ba 'ya'ya gare shi ba da za su ci gaba. To a nan yake gane kuransa. Saboda Allah hajiya ta a yi tunani dai. Ina jin ku yaran mata ne da yawa, ba ku shiga ƙangin da miji zai girma kila ya bar aiki ba, ba kuma fara samun irin wannan matsalar ba kila. Yanzu biyayya ake ta yi saboda yana ta kawowa kina ci. Sai lokacin da rayuwar ta zama rayuwa, lokacin da ake buƙatar tallafin ku ke da iyalinki, to lokacin za a fara gasa mai aya a hannu. Idan kin fara siyan 'yar ashana, kin fara siyan ɗan ice, ƙila ma ɗanki ɗansa ne fa ya fara zuwa ya lalubo abin da za a ci. Wallahi azima akwai matan da suke wa miji gori kan cewa ɗansu ne yake hidima. Ɗansa ne fa, shi ya haife shi fa, muna gani muna ji hajiya, kuma kun sani. In ya yi magana a ce wai kai dan Allah Alhaji mai ka taɓa mun, Alhaji ma za ta kira shi, kuma tare suka je hajin, kuma shi ya kai ta. Amma wallahi azimu mata suna da bakin da za su buɗe gangariya su ce Alhaji mai ka taɓa mun ne takamaimai a gidan na wanda za a nuna shi. Ƙila ɗanta ya zama shahararre lokacin da za ta fara masa irin halin. Muna faɗar wannan abin ne don mu gudu tare, mu tsira tare. Ku mata masu jin tafsiri, ku sha bamban da waɗanda ba su damu da Allah ba. Za su iya faɗar komai, za su iya yin komai, za su iya wulaƙanta miji a duk lokacin da ku sha bamban ga wanda bai damu da ma menene Allah ba, mai Allah ya ce. Yana da kyau mu sha bamban, shi yasa muke faɗa domin mu shiga taitayin mu. Ba wai ana faɗa don isgilanci ba ne, don isgilanci ni ma mace ce fa, ya za a yi in isgilantar da 'yar uwata? A'a, ina faɗar abin da na fi sani ne yana aukuwa kuma yana faruwa. In ana jero abubuwan da mata ke kai da yawa, wallahi tallahi na san ba za ku yi inkari ba. Mai son zuciya shine zai iya karo da ni, don akwai mata wanda suke da son zuciya. Yanzu haka watan ina faɗa, to kin ji matan nan, kin ji ba, ta ta kushe mata, ta ta wani farfaɗa. Ina ji ana faɗa. Malamin da zai faɗi wani abubuwa mata shi kenan. Amma yanzu da zan ɓarko kan maza, Da za ka ji mata a gidaje suna Allah ya yi wa malaman nan albarka, ai zita nake san malaman nan wallahi, musamman in mai gidan na zaune. To haka su ma, wato wata irin rayuwa ake ta son kai, addinin kamar ba a damu da shi ba. Ya kamata mu duba mai annabinmu ya ce, mu rayu a kai. Mu dinga duba abin da Allah ya ce da annabinmu, mu rayu a kai. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attala'tu ala babin nari fara'aitu aktharu ahlul nisa. Ya ce kuma wa attala'tu ala babil janna, sai aka kai ni aljanna sai na gani fara'aitu aktharu ahluha alfuqara. Ya ce sai na ga mafi yawancin wanda suke aljanna wanda suka rayu a duniya da talauci ne. Ina talauci ya zama musiba, ina rashi irin naku na yanzu, namu na yanzu ya zama garari. Hajiya, wanke ɗakin ki, goge shi, babu katifa a ciki sai tabarma, kwanta kira Rabbul Izzati, biki san irin abin da ya miki ba fa. Kar ki yadda ki zama butulu, ki yi wa babun baɗin hu ba wan ba ƙanin ba nan ba can. Share ɗakin ki, gyara shi, kwanta a tabarmaki, manta da katifa, ran da Allah ya kawo ta kya hau. Kula da 'ya'yanki, gyara su, fita tura su su tafi neman ilimi. Allah zai musu. Wanda duk ya nemi ilimi Allah yana ɗaga shi. Al'ilmu yarfa'u baital la'ima da lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wal ƙarami. Ilimi yana ɗaga gidan da ba a zaton zai ɗaga. Mutum ɗaya in ya zo ya buga digirinsa, ya buga masters, ya zama dokta, nan da nan sai kiga ɗakin uwarsa ya canza. Nan da nan sai kiga gidan ma an rushe shi an canza saboda ilimi. Idan ma na Alkur'ani ne, in ma na boko ne, kowanne ne. Ah, to ni ilimin me na yi? Ilimin addini na yi ni. Ni ban yi boko ba. Ni iyakata da boko primary. A nan na wuce ABCDEFG a primary. Amma tun da na shiga secondary, da Larabci nake ba da amsa jarabawa, da Larabci nake komai nawa. Har na je diploma Larabci nake rubutawa, na je digiri Larabci nake rubutawa, na je masters da Larabci nake. Ni ban taɓa fefa da Turanci ba, sai abin da ya shafi Turanci. Sai dai idan Turancin za a koya, amma duk amsar da zan baka da Larabci zan baka. To kuma a ce ilimi baya ɗagawa kowane nau'i? Gashi ya ɗaga ni, ya lulaƙa ni inda ba na zato. To Allah kenan. Wato inda za ka hutar da kanka a rayuwa, ku jira Allah ka hutar da kanka shine idan ka ga ire-iren mu ma. Ba wai zancen ilimin ba, ilimi nawa ya mafi kowane ilimi daraja. Ni ina ji a kaina kallon wanda ba shi da wannan ilimin tausayinsa nake ji. Duk wani ilimin ka, duk iyayenka, wallahi ni ina jin ina da ilimin da ba irin naka ba. Duk bokonka ni ina jin sa, ina jin daɗin sa, ina alfahari da shi matuka. Kuma duk ɗan boko in dai musulmi ne mai imani ya fi alfahari da wannan akan ilimin da yake da shi na boko. Ba raina shi nake ba, ni ina alfahari da shi. Ba amma idan ka duba irinmu, in na baka labari na da tarihi na, to ka jira Allah. Idan ka ce wai dole sai ka yi kuɗi, ka zama mahaukaci. Ban taɓa cewa dole sai na yi kuɗi ba. Ban taɓa sawa a raina cewa zan zama haka ba. Ban kuma san zan zama ba. Wai wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka labari sai wanda ya tsinduma a irin rayuwar. Ni misali ce matasa. Na tashi ba uwa ba uba. Na taso babu gata. Saboda wanda ba shi da iyaye ba shi da gata. Ko da mai gata ne ya riƙe shi. Baka da gata, hakika gata, gatan iyaye shine gata hajiya. Amma da yake an sa da tafarkin ilimi, na tafi ina ilimi na ba tare da cewa ina ilimin nan dan na kuɗi ba, a'a. Ni dama kuma mai sha'awar ilimin ce, dan sai da muka kara da kakanni ma aka banni. Dan bana manta ina gama secondary aka ce aure, na ce wallahi ba zan ba. Ni ba zan yi wani aure ba, karatu zan yi. Ba na manta sun sani, Allah ya ji kansu ya ramshe su. Aka yi ta gwagwagwa da ni. To kuma daga baya tun primary ma, saboda ina da gabbai, aka fara fitowa ana sona. Kuma su kakanni kin san su wani usulubi nasu, marainiyar Allah ba uwa ba uba, ƙara ma'aurar da ita mu dai wannan. Na ce wallahi ban yarda ba, na ta kuka. Idan me za a aurar da ni tun primary?
To muka zo secondary ma gwagwagwa, na ce wallahi sai na yi diploma. To Allah da ikonsa, wani abin sha'awa, yadda za ka san Allah Allah ne. Kun ga dai ba uwa ba uba. Sai na tafi diploma, na shiga na fara. Na fara diploma, jama'a ta ga irin kwakwalwata. Sai ga mu an sa mu a cikin wani trust fund da ake wato ba da scholarship. Sai aka ce gaskiya mu tafi Zaria, mu biyu aka zaɓa, ni da Dr. Bilkisu Lahira, Jami'ar Bayero, ba zan manta ba. Aka ce mu je saboda alhamdulillahi kamar mun kai matsayin da za a iya tura mu a ba mu tallafi. Muka shirya ni da ita da wakili aka raka mu. Muna zuwa aka yi mana interview. Aka ce kai, masha Allah, masha Allah, an ɗauke kuɗin karatun ku har ku gama. Kai matashi ka ce wai kai lalle sai ka yi dukiya. Ni wannan kuɗin da ake bamu na karatu, wallahi azim, kun san Allah, a irin kuɗin da aka bamu na taɓa saiwa wani kaka na ragon layya. Ina budurwa fa. A irin kuɗin na ce ni rago zan saiwa wani kakana. Kuma aka siya aka kai masa, ya ta murna. Ina yarinya fa. Kai ka ce wai sai kai kuɗi dole, waye ya gaya maka? Ni na san zan samu. Muka zo digiri, hakan dai aka kuma. A digirin ma da kun san da an ga mutum kwakwalwarsa na ja sosai. To lokacin mulkin Olusegun Obasanjo, shi ma sai ya ce a zaɓi zakakuran masu karatu a jami'o'i, zai ba su scholarship. Ba na mantawa, department ɗina ni ta zaɓa a lokacin. Ga fa maza da yawa ga, amma ni aka tura. Ban sani ba, ƙwaƙwalwa ta suka gani, don ba wani son kai ba ne ba, kuma su san matsayina ba, don ni ba wanda zai gani ya ce marainiya ce. Inda na taso ba wanda zai gani. Ni da 'ya'yan masu kuɗi muke gwama ko a makaranta, saboda ni'imar da nake zuwa da ita da wanda ba wanda zai gani ya ce marainiya ce. Misali, bare a ce wai an ban ne don kila don maraini, a ni ban da kamar abin tausayi. Tun da na taso 'yar gata ce, sai dai rashin gatan iyaye. To aka tura ni, shi ma na karɓi 40,000 40 kowace shekara. Wannan 40,000 ɗin, wannan 40,000 ɗin, kun sai da na zama hajiya. Lokaci ina gidan miji ma. Ni ina gaya wa matasa ne su gane cewa ba su suke arziki ba, ba kuma za su yi ban Allah bai ba. Idan ka jira Allah zai maka, ba sai ka yi hauka ba. Ku duba wannan abin sha'awa. Ni dai ban taɓa cewa Allah wallahi ko in gaya wani ai rayuwar nan, rayuwa ta ma da na yi ba uwa ba uba, ko na ɗan wahala ko waye, ai wallahi sai na yi arziki. Ni ban taɓa faɗa ba, ban taɓa tunaninsa ba ma ni. Saboda ni abin da na ɗauka arziki ya mun sutura, in zauna in samu tuwon da zan ci, in samu ɗan tufa da zan sa. Shi yasa ba na gasa, ba na anko, ba ruwana da wannan tarkacen shirman. Amma Allah da ikon shi sai ya dinga mun wata martaba, martaba. Allah ne, ba ni ba ce, ba kuma wani na ba ne. Hasali ma ban da gatan da zai nema amu. Iyaye ba su ne masu shige da fice ba ko miji? Mai gidana na ɗaya daga cikin wanda bai iya bin ya roƙi a mun wani abu in dai ta alfarma ce, saboda shi bai wa kansa ba ma bare ya mun. Yana tsaye ne kan abin da Allah ya tsaga masa kawai. Amma Allah da ikonsa, wani abin sha'awa, matasa fa da ku nake, don ku jira Allah. Allah shi ke tsara yadda yake so, ba kai ne kake cewa dole sai kaya arziki ba. Wani abin mamaki, sai Allah da kansa ya dinga mun promotion. Tun da nake a rayuwar aiki ba a taɓa mun promotion ba. Gani dai na tsufa, colleagues ina waɗanda muka fara aiki da su a wata a shekara ta biyu ne nan gaba za su yi ritaya kwata-kwata ma. Wadda muka fara aiki da ita saura shekara 2 ta yi ritaya. Na san nima da yanzu sauran shekara 2 in yi ritaya. Amma ba a taɓa mun promotion ba. Kun san me promotion? Ƙarin albashi da ake wa ma'aikacin ya kai wasu shekaru a ɗaga shi sama, ba a taɓa mun ba. Ni a nan in na zauna na yi tunani in ce wahidul ahad, ahadus samadu, na gode, ba abin da zan ci, haka ka tsara mun. Ina koyarwa a primary school, sai na bar primary mani cankar na koma karatuna na diploma. Ina diploma Ina fitowa aka bani teaching a Turasul Islam. Ina teaching a Turasul Islam shekara 2 da wani abu, ana shirin amin promotion ko? Sai muka koma Gamboru Ngala da mai gida da aiki. Sai ma kwata-kwata ya ce ki yi haƙuri ma da aikin, mu tafi kawai, tunda muna ganin mu ma bar garin. Can ma sai na je na fara aiki. Na shekara da wani abu ina aiki a can. Sai kawai katsam 'yan basin Saudi Arabia ta nemi mai gidana ya dawo. Ana buƙatar aiki, shi ake so ya riƙe gurin da ake so a riƙe, saboda ana neman mutum mai amana wanda zai riƙe gun, kamar yadda na ji. Dan ba a ba wa je kana yi ka translator a dukkanin embassies sai mai amana wanda zai iya riƙe musu sirrin abin da suke ciki. Kun gane ko? Allah ya taimake mu aka dawo da mu Kano, don ba mu yi zaton za mu dawo zauna a Kano ba. To muka dawo Kano, na koma digiri na. Dan ni yawanci karatu na fi sha'awa. Ni wannan kuɗi kuɗi kun sani wallahi tallahi bai daman ba fa. Karatun shi na fi sha'awa. Na tafi na je na yi digiri na. Kun ga ba a taɓa mun promotion ba. Na gama digiri na tafi aka kai ni WATC Goron Dutse, nan na yi secondary, aka kai ni koyarwa. Na fara koyarwa shekara ta 2 da wani abu kiris ana ina neman amin promotion, sai na rubuta koma karatu, sai na koma masters. To wannan tafiya karatu in service shi ya jawo haka da haka dai, kun san halin aiki yadda yake. To ban dai samu promotion din ba har sai da ina yin masters ina karab sai na ji an maka ni Hisba, an kai ni Hisba. Kun ga ba promotion. Na zo Hisba na shekara 8, na shekara 4. Oh, ashe sai da na je na yi lecturing ma tukunna. Wato ina wannan masters din sai na ji ana neman ma'aikata a legal, sai na rubuta na shiga nima cikin 'yan takara, sai na je legal. Ina zuwa Allah ya ɗauke ni, na zama lecturer a legal. Kafin amin promotion a can, ba amin ba fa na tafi can legal. Na shekara 2 muna ta kuce kuce tun za a mun promotion in ji daɗi na farko. A lokacin sai Allah ya ɗauke ni can ya kai ni Hisba. Kun ga promoted by Allah. Matasa, ku gane Allah shi ke promoting wanda ya so. Ba kai ba ne, don baka isa ba, baka sani ba, ba za ka sani ba. Na tafi Hisba na shekara 4, na kuma dai komawa makaranta ta. Dama na gama masters ɗina, na koma PhD ɗina a Bayero University. Jami'ar Bayero dai again ta riƙe ni, ta bani offer. Saboda mu a lokacin muna ganin an gama tenuwa shikenan za mu koma gurin ayyukanmu. Jami'a ta ban offer. To ina ana ban offer ina farawa kuma da BUK, sai karab shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu ya kuma cewa dawo, ki zo ki riƙe Hisba again. Na koma na riƙe Hisba shekara 4. To ku ga ikon Allah, ina ta preparation koma biyu kenan, sai aka kuma cewa ke ce kwamishinan mata. Promoted by Allah. Allah shi ke mun promotion. Kuma ba ni na ni wallahi azim ban ma taɓa roƙon wannan abun ba. Ta ina zan yi tunanin roƙon wannan abu ne ma'adi, ba abu ne wanda aka saba da shi kullum. Allah shi ke tsara wannan. Shi wanda yake aikin ake ta mai promotion bai kai ni kuɗi ba yanzu. Wanda yake aikin, wanda muke taron ake ta mai promotion a gurin aikin, bai kai ni samun abin da nake sa. Abin da na samu ba zai same shi ba. Waye yake wannan ba Allah ba? Wa zai maka? Allah ku kira Allah nan da ƙarfi na ji daɗi. A wallahi duk sai kun faɗa dukan ku. Ko da Allah ku ce Allah ku ji daɗi a ranku, saboda shine mai yi. Shine mai yi. ‘Yan mata samari ku jira Allah, ba na son gudu. Ku yi haƙuri, shi yake yi wa mutum abin da yake so, shi yake tsarawa. Ku duba fa rashin gata irin nawa, amma ku duba inda Allah yake min, wanda ba ni nake nema ba, Allah ne, Allah ne, Allah ne. Dan in ni zan nema ban isa ba, dan sai an duba waye naka waye naka in dai nema ne. To matasan yanzu ina jin tausayin ku, ku ce ku dole sai kun yi kuɗi ta kowace hanya.
Ku yi haƙuri, idan ma Allah bai kaddara muku kuɗin nan ba, ku yi rayuwa mai kyau irin ta Rasulillahi. Dan shi bai rayu da kuɗi ba, na sha'afari faqiran, ya rayu ne cikin fakirai, shi ba cikin wato ƙungiyar masu kuɗi ya rayu ba har ya tafi. Kai bai ishe ka izina ba ma? Uwar matan duniya na Fatima radiyallahu anha ta rayu a cikin wahala. Me kake so kai? Kai ka rayu a daɗi? To idan ka je ka ci karo da daɗin ƙarshe fa, in kana cewa Allah sai ya baka na ƙarshe. Mu kuma ba ma son daɗin ƙarshe, ba ma fatansa. Mun fi son Allah ya mana yadda ya so, ya gafarta mana ranar kiyama. Don haka a bi shi, shi ke tsara yadda ya so. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu, innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tma'annu biha, waɗanda duk ba su fatan mu haɗu da su salamun ƙaulan ba, su yadda da mu ba, kuma su kawai da duniya suka yadda, zuciyarsu tana samun kwanciyar hankali da abin da yake duniya da rayuwar duniya. Wallazina hum an ayatina ghafilun, wannan waɗanda suka gafala ga barin misalanmu ko ayoyinmu, ula'ika ma'awahumun nar. To ku sanar da wanda duk ya ce shi ne shi duniya ce a ransa, wallahi makomarsa wuta ce, in ji Allah, bima kanu yaksibun, daga abin da suka kasance suna aikatawa da hannayensu. Jama'a, ku dinga addu'an nan ta cikin ƙunoti: Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ku tabbatar da cewa kullum kun faɗi wannan addu'a. Dama kuna yin ta ko? Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait. ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Allah, kar ka sanya duniya ita ce kwata-kwata ƙarshen makurar saninmu, mu kawai duniya muka sani, ba ruwanmu da Allah. Yanzu a TikTok ɗin za ka ga mata suna fitowa da maza suna wasu bayanai na ban tsoro. Ki ga mutum yana izgilanci da Allah kamar bai ba mutuwa ba a TikTok. Wannan TikTok ɗin, Ubangiji ya shiri masu fitowa suna taɓargaza. Ba su san Allah ba, Allah ya ganar da su Allah. Amma suna ikirarin sun san Allah. Don wani har za a masa faɗa, musamman mace, kiga ta fito tana cewa waye ya ce da kai ban san me ban san Allah ba, waye ce da kai karatun ma ba mi ba, waye karatu daban, sanin Allah daban, yadda da Allah daban. Za ki zama kin haddace Alkur'ani, kin gama da shi, kin haddace fiqihun duniya da hadisan duniya da komai, amma baki san Allah ba. Menene sanin Allah? Yadda da shi, ka yadda shi ne ya komai, ka yi imani da shi. Allah ka shirye mu. Wallahi ku tashi tsaye gurin ganar da 'ya'yanku, gurin yi musu wa'azi, su ji tsoron Allah, su daidaita, su share wa da duniya take wa, wato wa'anda duniya ta shagale su, su kauce daga gunsu. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Lalle oke, ba a zo nan ba ko? To, bismillah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Allah ka sanya mu a ciki, Allah ka sa mu a cikin su. Speaker nan tana iko sosai kamar ba ta fita. Ba ta yi. Ba ta yi.
Tafi wannan ko?
Ba ta yi. Ina ɗan wahala gurin ihun magana gaske. Ina masu gyaran
Wannan ma ba ta yi. Ko can ne.
Yau wannan ce take. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Lalle waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata wato kyawawan ayyuka a duniya, suka yi sallarsu, suka kula da ita, suka yi haji idan suna da hali, suka ba da zakka in suna da hali, suka yi azumi mai kyau, suka yi kyauta, suka yi sadaka, suka yi amr bil ma'ruf a duniya, suka yi dai kyawawan ayyukan da Allah yake so, ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Allah zai shiryar da su saboda darajar imaninsu, ya shiryar da su kan tafarkin imaninsu, su tafi a kai a cikin wato lumana. Tajri min tahtihim anharu fi jannatin na'im. Wato Allah zai shiryar da su wata aljanna ko jannatu waɗanda ƙarƙashin aljannatan ƙoramai suke yawo, suke tafiya a ƙarƙashinsu. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
Kuka kun taɓa zuwa wani guri da za ku shaƙata wanda ruwa yake gudu da korayen abubuwa mata? Kuna zuwa? Anya ba zan muku mota guda ba salanta mu tafi mu shaƙata a bakin ruwa bayan sallah. Ku ga inda ruwa yake bugawa? Eh, ina jin insha Allah in dai zan mun ga inda hali za mu ɗan ɗauki wasu ba duka ba, kar mu yawa. Mu tafi ku ga inda ruwa yake da kyau, yake da daɗi a cikin zuciya, da koren ganye a kewaye da shi. Yawanci ana misalan aljanna, wasu da yawan ku oho, kawai kuna ji ne, amma gashi akwai ɗan burbushin wanda aka yi a duniya aka ɗan yayyafo mana domin mu dinga fahimtar ya aljanna take. Wai thalathatun yuzhibna anil wajhi wato hazan, abu uku ne suke tafiyar da baƙin ciki daga zuciyar ɗan adam. Alma'u, ruwa, wal hadara'u, da koren ganye ko bishiyu koraye, wal wajhul hasan, da kuma fuska mai kyau. Kun san Laraba su kullum sun taɓo masoyiyarsu. To ai kuma da ya kamata ku dinga taɓo masoyan naku maza, su ma mazan su taɓo masoyansu. Kun dai ji ku mazan da kuke waje, kun ji abin da yake kautar da baƙin ciki. In ka ga matarka ta tumbatsa ta cika kwana biyu ranta a ɓace, ɗauki a barka a motarka in kana da, in ba ka da ku biya ku tafi Ririm. Akwai ruwa a Ririm mai kyau. Ku je bakinsa ku zauna da ita kawai ku hira, inda 'yan yaran ku su yi wasa. Ta ga ruwan, ta ga wannan koren abin, ta ji daɗi a ranta. Ka ɗauke ta ka da ita. Ga ruwan kana kallo, ga ganye kore, ga fuskar kyakkyawar matarka kana gani. Kai ma ka sanya wa ranka farin ciki, ke ma kin samu farin ciki. Ƙasashen da suka ci gaba haka suke yi. Kuma wannan abu ne na addini duk muka watsar da shi. Malamanmu manya magabata duk suna fita da matansu. Mun ji labari manyan magabatan malamanmu duk suna fita da matansu. Karka kai da nisa. Malam na Kabara, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, yana ɗaukar iyalinsa ya kai bakin ruwa a shakata a taho gida. Malam shugaban Tijjaniya yana ɗaukar iyalinsa su tafi inda za su shakata su samu faraga. Malam Dahiru Bauchi, yau ina gaya muku ne daga kowace ɗariƙa kake. Sannan Malam Aminuddin haka yake ɗaukar matansa ya tafi ya je ya shakata bakin ruwa. Kake kai da nisa. Wannan Malam Daurawa namu, Malam Gombe, Malam Balalau, duk suna ɗaukar matansu su kai su inda za su samu nishaɗi. Wai dai in muku ne baki ɗaya in koro ta da babban baki daga Tijjaniyar, daga Ƙadiriyar, daga Ahlus Sunna, don ku san cewa addini ne ya yadda a yi. Ga malamanmu sun yi. To don haka don Allah mai gida, ka ɗauki 'yar matan nan taka da 'yan 'ya'yan nan naka bayan sallah, ka biya ka je ka ɗan kai su Ko da nan ɗan batta ne, su ga bugun ruwan nan, ko da 'yan yamma haka daga gefe-gefe, su waiwaya nan su gano shuka ɓintis, gashi nan an yi, wato shukar tumatir, shukar salad da waye, wannan koren da za a ga da bugun ruwan nan. Sannan ka waiwaya ga matarka ta ci ma kwalliya ɗas da ɗan hijabinta, ka kalli fuskarta ka ji daɗi, ka ga 'yan 'ya'yanka sun yi kwalliya. Ba kullum a dafke a gida, kullum a yi ta samun matsaloli, a yi ta samun tashin hankali ba. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tafiyarwa da zuciya baƙin ciki. Don haka malam ƙudubu, a yi ƙoƙari in amarya ta zo a saba, wannan sunna ce wadda ya kamata a dinga yi wa mata, suna samun nishaɗi. Allah ya ba ku haƙuri maza, kar ku ce ina tsiro muku da iya yi, ba iya yi ba ne, don ku samu nishaɗi ne, ina gyara muku gidan ne ku ji daɗi da kai da matarka.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Mu muna yi kuma wallahi muna samun nishaɗi.
Amin.
Yawwa, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya imani da Allah, duk mutumin da ya imani da Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake shi, zai sa shi a aljannarsa wanda ƙoramai suke yawo, tajri min tahtiha al-anhar, kuma khalidina fiha abada, za ka dawwama a ciki har abada. Wannan daɗi kan daɗi, Allah ya sa muna ciki. Da'awahum, wato tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im, a cikin aljannatai wato mai ni'imar gaske, dan babu wata ni'ima da ta fita aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da mu da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. ‘Yan aljanna ba za ka ji suna wata addu'a ba. Kai, wannan ayar da daɗi, bari bari speaker ta zo. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ce addu'ar ‘yan aljanna ba sa cewa komai. Ke yanzu me addu'a ki? Da Allah wa zai tashi ya gaya min addu'ar da ya fi? Wa zai tashi ya gaya min addu'ar da ya fi? Bismillah, tashi zo. Zo kakki ji kunya, da sauri kar mu ɓata lokaci. In baki speaker ki faɗi addu'ar da kike yi ke. Wata ma ta shirya daga nan, zan kira ta in ji addu'ar me take yi kwanan nan. Addu'ar me kike yi, hajiya?
Addu'ar Allah ka shirya mana zuri'a.
Alhamdulillah, kin ga abin da ya dame ki ne ko?
Ubangiji, Allah ka shirya mana.
Allah ya shirya zuri'a ko? Kun ga uwa. Kun ga bata ma yi tunanin Allah ka sa in cika da imani ba, amma saboda uwar 'ya'ya ce, domin imanin 'ya'yan ya tafi daidai, Allah ka shirya zuriya. Allah ya miki albarka koma. Kun ji addu'a ta Allah ya shirya zuriya ko? Wace ce kuma taho taho nafi ta faɗi addu'a da take yi yanzu. Sauri, kun san malamin makaranta sai ya maka abin da yake a aji. Sauri faɗi addu'a da.
Gaskiya abin da na fi yawa ina yawanta cewa Allahumma ati anfusuna taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maula.
Da kyau, da kyau, tana addu'a cewa Allah ya tsarkake zuciyarta, ya taimaka mata, domin shi ne wanda yake shugaban da zai iya taimakonta ya tsarkake zuciyarta. Kun ga wannan tana addu'a Allah ya shirya iyali ko? Mafi girman addu'a ta ita kuma wannan Allah ya shirye ta, ya shiryi zuciyarta ko? To tsaya ku ji yan aljanna su kuma duk sun wuce gun.
Wallahi
Sun wuce Allah ka shirya min iyali, Allah ka sa in samu tuwo, Allah ka shirya ni, Allah, duk sun wuce gun. Ku tsaya ku ji me suke cewa su. Su cewa suke yi da awahum fiha subhanaka Allahumma. Kai, tsarki ya tabbata ga Allah. Ko ɗaki aka gina ma ko gida ka shiga, mai kake cewa? Kai jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah, ba haka ba ne? Daɗi ya zo, daɗin ƙarshe, addu'a su kenan. Da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwa a tsakaninsu kuma aminci, aminci jama'a, aminci. Ba ma sai an ce ya tabbata ba, gashi da ya tabbata, aminci. Ku ne kuke cewa Allah ya tabbatar da Allah aminci ya tabbata a gare ka ko ya tabbata a gare ki ko? Ba haka ba ne? To in an shiga aljanna kawai cewa ake aminci, salam.
Allah ya amince.
Domin amincin ya riga ya gama tabbata, ba sai an ce ya tabbata ba. Wannan shine addu'a ya aljanna.
Da kin ganni, a malama, na'am, salam, aminci malama, ce ya tabbata, ba sai mun roƙe shi ba. Ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. Wannan ita ce addu'ar ɗan aljanna. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen irin addu'ar da suke kawai, alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Kun ga addu'a ta ƙare. Yanzu nan da abin da suka roƙa, tabbatar da tsarkin mulkin Allah kawai suka yi, suka mai godiya, shikenan. Ba Allah ya shiri iyali, Allah ka ban tuwo, Allah ka bani promotion, Allah ka ɗaga ni, Allah ka sa in je ina, duk an wuce gun. Daɗi, ni'ima ta gama tabbata. Shi sa hadisi ingantacce wanda Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito ya kawo mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle 'yan aljanna suna ci suna sha a cikinta, ba sa tofar da yau. Kuna ji ko? Tofar da yawu ma duk wahala ne ai ya ji har kika tofar. To can babu tofar da yawu, babu fitsari, ba ba haya. Hadisi ne ingantacce. Ba kuma wani wato kaki irin wannan da muke fama da shi na wahala, babu shi. Sai sahabbai suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ce, to ya Rasulallah, to ya za a yi su fitar da abincin da suka ci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta hanyar gyatsa da gumi. Gumin kuma in ya fito kamar ƙanshin almiski yake. Kai jama'a, Allah, Allah karka haramta mana wannan guri. Allah, Allah karka haramta mana wannan guri. To shi yasa za a kimsa musu yawan godiya ga Allah, saboda baki ɗaya, baki ɗaya Allah ya gama wato biya musu dukkanin bukatun da suke so, kuma sun ga wani canji wanda ba irin na rayuwar duniya ba. Ba a zubar da yawu, babu kaki, ba kashi, ba fitsari, sai dai kawai su yi gumi. Gumin kuma almiski ne. Da za a da duniya ka dan aljanna, shi za a dinga tara ana siyarwa, almiski mafi tsada. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin ta. Allah karka haramta mana ita, Allah ka sa mu dace.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa walau yu'ajjilu nasa, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi, da Allah tabaraka wa ta'ala zai gaggauta karɓar addu'ar mutane, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah tabaraka wa ta'ala zai gaggauta karɓar addu'ar mutane ta sharri kamar yadda yake karɓar addu'ar, yake gaggauta karɓar addu'ar wato alheri, laqudiya ilaihim ajalahum, wallahi da sun yi wa kansu addu'ar ajalinsu. Fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, sai gashi an samu wanda yayi nazari ko yayi wa Allah wani alkawari daga cikin waɗanda ba su da imani, ba su yadda ma da haɗuwa da Allah ba, wanda a cikin tughyaninsu suke ta fagamniya, wato a cikin shishiginsu ko shiriritarsu suke fagamniya. Wa idza massal insana durru, sai ka ga ɗan adam idan Allah ya sanya masa wani abu na tashin hankali, da'ana lijambihi, sai ka ga yana ta kiranmu, yana ta roƙonmu, Yana ta wato yana ya kwanta a kishingida ya nace mana, yana ta roƙonmu, au ƙa'ida ko kuma a tsaye. Wato a duk lokacin da wata masifa ta samu wani, za ka ga ko a kwance yake cewa yake Allah, Allah tabaraka ta'ala ka yaye min wannan masifa. Ba haka ba ne? Au ƙa'ida, ko a tsaye yake mata yake ya Ubangiji ka yaye min wannan masifa. Au qa'ima, in ma a tsaye, in a zaune yake qa'idan kenan. Au qa'ima, in ma a tsaye yake haka zaka ga damu Allah da cewa Allah ya yaye masa wannan musiba. Ba haka muke yi ba?
Haka.
Ba ma tuna Allah ma muna ce masa sai garari ya same mu go, sai ka ga an kwana ma har kila ma wani wurdi za a samu a kwana ana yi saboda nacin Allah ya yafe mana ko kuma Allah ya cire mana wannan musibar da ya dora mana. Falamma kashafna anhu durrahu, Allah ya ce yayin da muka ɗauke musu cutar da ta same su kuma bayan sun roƙe mu, marra ka allam yad'una ila durrin massa, sai ka ga mutum ya mamanta da mu, ya ƙyale mu kamar wannan sharrin da ya same shi ya addu'a muka yaye masa bai taɓa samunsa ba, sai a manta da Allah. Jama'a halinmu ne fa, ba haka ba ne? Ni ba na so in ji kun yi jigum.
Haka ne mana.
Halinmu ne fa, idan garari ya same mu kamar zamu ki ga mutum har barin jiki, to da Allah dai muka dogara, ya Ubangiji Allah ina roƙonka dan girmanka Allah, dan annabinka Muhammadu Allah, domin girman da kai wa waye, jiki na rawa. To da ya fa cire ki shikenan, shikenan da za ki ganta gobe kuma ki ce ai Allah ne, ai wallahi ai ha ai ba dan nai kaza ba da kaza bai yiwu ba, ta ma manta da Allah. Bayan kuma lokacin da masifa ta zo shi ta dama. To Allah ya gaya mana cewa za ka ga da mun ɗauke gararin sai a manta da mu. Saboda me? Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Saboda wato haka ake ƙawatawa wato maɓarnata a cikin zukatansu abin da suke aikatawa. Allah ya kiyaye mu, Allah kar ka sa mu haka. Wato a wani hadisi ingantacce akwai wasu kafirai guda huɗu waɗanda suka shiga kogi suka samu kansu, ko da yake ba mu zo ma ayar da ya kamata mu bayanin wannan ba, idan mun zo ma gama bayani insha Allah. Bismillah malam.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
To.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
To. Walaƙad ahlakna alquruna, lallai mun halakar da ƙarnonin da suka ga min qablikum da suka gabace ku, lamma zalamu, yayin da suka zalunci kansu, waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma su ma manzanni muka turo musu annabawa da bayyinat, da abubuwa a buɗe, ba wasu rufaffun abubuwa ba, na tabbacin cewa su manzanni ne. Wa ma kanu liyu'minu, amma waɗannan mutane ba su yi imani ba. In kun kula mutanen Annabi Musa, mutanen dukkanin annabawan da suka gushe baya, za ku ga sun yi tataɓurza da kafiran da suka wato dame su, suka ƙi imani da Allah. Allah yake ba mu labari ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin. To yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, surutun ku yayi yawa, ka gaya wa sahabbai, ka gaya wa mutanenka ya Rasulallah, da yawa annabawan da suka gushe mun turo su, mutanensu su ma sun ƙaryata su, ba kanka farau ba. Kuma su sani cewa yadda muka halakar da wa'ancan ba abu ne mai wuya mu halakar da naka mutanen ba. Don haka su shiga taitayinsu. Allah yana ba da misali da inda ya halakar da karnin da suka wuce. Mutanen Annabi Musa kun ga yadda aka halakar da su a ruwa. Mutanen Annabi Salihu kun ga yadda aka halakar da su da guguwa da tashin hankali. Mutanen Annabi Lut kun ga yadda aka halakar da su ta ɗaga ƙasar ma aka ɗauke ta cancakar aka juya ta.
An ce har sai da sararin sama ta bakwai ta ji kukan zakaran ƙasar, sannan aka kifo ta suka ruguje. Kun ga irin musibu daban-daban da suka samu wato mutanen annabawa, ga su Annabi Nuh da sauransu. Amma shi kuma mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ma ci darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda ya yi wasu addu'o'i Annabi. Allah ya karɓa daga gun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'ar da Allah kar ka halakar da al'ummata da irin laifukansu. Allah ya ce an karɓi wannan addu'ar ya Muhammadu, saboda ɗan lele ne, ɗan gata ne, babu al'ummar da aka masa haka. Har ku ga kuna ta taɓar gaza, Annabi ne ya roƙan mana. In za ki shiga taitayin ki, ki shiga. Kar ki ji an ce an halakar da wannan ki ce a to mu mutanen kirki ne, inda mu har yanzu ba mu ga wata halaka ba ko na a'a, Annabi ne ya roƙan miki. Akwai Masjidil Istijaba a Madina, wani masallaci da ake ce masa Masjidil Istijaba. A wannan masallacin Annabi ya roƙi wa'annan abubuwa. Allah kar ka halaka al'ummata da irin muggan zunubansu. Allah ya ce na karɓa. A cikin addu'ar da ya yi, wadda addu'o'insa ɗaya da ba a karɓa ba, Allah ya ce ka yi haƙuri ya Muhammadu, shine Allah kar ka sa wani ya kashe wani daga cikin al'ummata. Ya ce ka yi haƙuri ya Rasulallah. To wannan shine kuke gani, wannan ya kashe wannan, wannan ya cire idon wannan, wannan da ta karɓu ma ba za mu iya ba, da ba za mu iya ba. To amma saboda Allah haka ya so, sai ya ba shi haƙuri da wannan. To don haka Allah ne ya yadda cewa kada a halakar da mu da halayenmu. Wallahi azim, ba don addu'an Annabi Muhammadu ba, aikin da muke yanzu shine mafi cancanta Allah ya halakar da mu. Saboda mu wani irin tsari ne da mu na abin tsoro. Ayyuka Annabi Luɗin mun zo muna yin sa katatai ma yanzu iya shegen ya fi na lokacin Luɗin, ya fi na lokacin Annabi Luɗu. Lokacin Annabi Luɗu ba a nuna maza, namiji ya runguma namiji yana kisin ɗinsa irin wannan zamanin har a waya. Ba kwa TikTok. Ai wannan TikTok musiba ce. Ubangiji Allah ka nuna wa shugabanninmu su gane musibar da take cikin TikTok.
A toshe ta.
Ban taba gani ba, ban taba sanin wannan musiba ba sai a wannan. Saboda mu masu ɗan faɗa a ji, mu wa'anda muke cikin wato al'umma aka ɗan shugabantar da mu wani abu, dole mu dinga ganin social media ta ko ina mu ga me ke faruwa. Ba don mai da raddi ko na dan mu ga menene, yaya za mu bullo wa al'ummar mu domin gyaranta. To dole duk wannan Instagram, TikTok, Twitter, WhatsApp, komai dole sai ka shiga don ka san me ma ke cikin rayuwar. Idan na going through TikTok ɗin nan, ni ga dai yanzu 'yan lesbian, wallahi tallahi hajiya, 'yan lesbian ce za ta rungumi 'yan lesbian a cikin TikTok, 'ya'yan Hausawa su kisin ɗin juna, su faɗi me suke yi, kuma a Makka suke. Kuma wannan ta share ma, kun ga gashinta ta yi kwalkwal a nan, ta yi kwalkwal a nan, 'yar musulma, 'yar Kano. Suna nan ko yanzu idan na shiga TikTok na tafi na tafi zan nuna muku su, har da sunayensu na sani. 'Ya'yan Kano ne. Askin nan da maza suke wallahi shine a kansu su biyun, da ita da saurayin nata da take cewa kun ga yadda ake wa miji ko? Mace ce fa ɗayar, mace da mace ne fa. A nuno namiji yana kisin namiji, wal iyazu billahi, babu tsoro babu kunya, kuma su nuna cewa aure suka yi. Lokacin Annabi Ludu ba a yi haka ba. Lalubo mazan ake a kai su wani guri ɓoyayye, a je an dai san me suke yi, ba sa fitowa su yi kiru-kiru. Jama'a, su waye fi cancanta a halaka in ba mu ba, ba don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya addu'a ba. Hajiya, 'yan matan Kano fa, 'ya'yan musulmi fa, suna magana ma ki ji aya a bakinsu. In ka yi musu inkarin ko ba su san ilimi ba, masu tsitsine musu albarka su ce ai su ma mu ma muna sane, waye waye. To Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka shirye su. Allah ka hana su. Allah ka ganar da su. Allah ka shirye su. Abin kuka ne, abin tashin hankali.
Maza, karki ce min turawa ne, 'ya'yan musulmi ne. Maza, 'ya'yan musulmi, 'ya'yan Hausawa. Namiji ya rungumi namiji, haba jama'a, wace irin musiba aka shiga? Mace ta riƙe mace kamar miji da mata fa. Suna wasu harkoki irin na auratayya a cikin waya su tura duniya ta gani, ba sa tsoron uban kowa, ba sa tsoron Allah. Dama zalam tastahi fasna ma shi'it. ‘Ya'yanmu ne fa. Jama'a, ku yi wa ‘ya'yanku addu'a. Jama'a, ku yi wa ‘ya'yanku addu'a, zuriya kuma ku yi mata addu'a. Ku nace gurin yi wa zuriya addu'a. Allah ka kuɓutar da zuriyarmu daga sharrin zamanin nan. Allah ka kuɓutar da zuriyarmu baki ɗaya daga sharrin zamanin nan. ‘Ya'yan musulmi baki ɗaya, Allah ka yaye musu musibar da ta tunkare su, wanda sun fara shigarta. Wanda tashin hankali ma a ƙasa mai tsarki. A nan wai ake nuna wannan abun. Ai ni khaddama ce a gidan wane ne, ni ma waye waye, kuma kirikiri gashi. Ku dinga nuna wai me kuke yi, ba ma kwa tsoro. Har wata daga cikin suna cewa Allah ya sa mu a danshinku. Ɗaya tana gyara wa ɗaya, wai ana sa har turare take sa ɗayar. Kun ga yadda ake wa miji ko? Wallahi azimu, jiya na gani har sunayensu na sani, dan bai kamata ka faɗa ba, saboda mu in su ba sa kishin kansu, mu muna kishin su. Idan su ba su san masifar da suka shiga ba, mu mun hango masifar da suke ciki sosai fa. Allah ka kiyashe mu, Allah ka shirye su, domin 'ya'yanmu ne kuma musulmi ne 'yan uwanmu. Mai yiwa ba su gama, Allah bai shirya ce ba ta zo, muna roƙon Allah ya maka shirya a kansu, ko suna so ko ba sa so. Allah ya kiyashe mu. Bayan wannan luwak da sihak da mutanenmu suka kwakwaso suke yi, idan aikin mutanen Nuhu ne na taurin kai da rashin jin kira, yanzu ma ai an fi koyaushe. A rashin jin kira ya wuce mutumin da ya san addinin ya wannan kai masa magana ya izgilantar da shi, shi ya san shi, ka yi Allah rabu da wannan. In ka biya ta Ƙur'anin ma ko ka biya ta wani bayanin Allah ya ce annabi ya ce, ina za ka? Masani ne wannan fa. Kun ga ku ai mun haɗa ayyukan dukkanin kowane annabi na taɓargaza mun cuɗa. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya roƙan mana kar a halakar da mu, wallahi da ba mu kai wannan matsayin ba. Allah ka sa mu dace. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Sannan kuma muka mayar da ku kuka zama khala'ifa fil ard, kuka zama maimakon waɗancan. Idan annabi Nuhu ya zo ya wuce da jama'arsa, sai mu kawo wani Lutu su wuce da jama'arsa, haka haka har aka kawo jama'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu kenan wanda muka maye ƙasar, su wa'ancan sun taɓa, yanzu mu ne. Saboda me? Domin mu gane me kuke aikatawa, ku kuma me za ku aikata. Allah yana haka ne daki-daki, kowane manzo da jama'arsa, a gane wani irin aiki ne da su. To mu dai gaskiya mun haɗa ayyuka da yawa. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah ka samu dace. Bismillah jambaki.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا، أنأت بقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, yayin da duk za ka yi musu tilawar ayoyin Ubangiji, Waɗanda fa ba su yi imani ba kenan. Ayatuna bayyinatin, bayyanannun ayoyinmu waɗanda suke a fili. To akwai bayyanar aya wadda ta wuce Allah ya maka misali da rana gata tarwal, ya maka misali da dare da yadda wata yake haska dare, ko ba haka ba ne? Ya maka misali da ƙasa gata nan kuna takawa ba ta barkewa, ya maka wato misali da sama gata nan kuna gani. To ai misali ya gama bayyana. Allah shi ne wanda yake misali da dukkanin abin da ya halitta, wanda babu wani ɗungushe a cikin halittarsa, babu wani ɗungushe a cikin halittarsa. Ga mutane nan tsab masha Allah a zaune, ba ɗungushe a halittarsa, ga sama ga ƙasa, ga duk abin da ya halitta babu shirme a ciki. Allah shi yake kawo manzo ya faɗi waɗannan halittar Ubangijin a bayyane. Amma qala allazina la yarjuna liqa'ana, sai ka ji waɗanda ba su yi imani da mu ba, bare ma su haɗu da mu, su ji daɗin haɗuwa da mu. I'ti bi qur'anin ghairi hadha, sai ka ji suna cewa mu ku kawo mana wani karatu ba wannan qur'anin naku ba, au baddilhu, ko kuma ku canza mana wani ba wannan ba. Haka suke cewa Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam, kawo mana wani menene, kawo wata mu'jizar ba wannan ba, mu ba mu yadda da wannan ba, wannan kawai wani tsafe-tsafen ku ne. Haka suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kul ma yakunu li an ubaddilahu, ka ce musu ni na isa in canza wani abu daga Alkur'ani, min tilqa'i nafsi, daga karan kaina, raɗin kaina in ce zan canza wani abu, ban isa ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni ina bin abin da aka yi min wahayi ne in sanar, abin da aka gaya min shi kadai zan faɗa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya faɗan son zuciyarsa sai abin da Allah ya saukan masa ya faɗa. Inni akhafu in asaitu rabbi, lallai ni ina jin tsoron Allah da in saba masa, azaba yawmin azim, ina jin tsoron Allah saboda ina tsoron azabar Allah ta ranar sakamako wanda zai iya kama ni da ita, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul law sha Allah.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون.
Ya ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum, wallahi ba dan Allah ya so ba shi ya sa ni nan gaya muku, ni da ban karanta muku shi ban ji Annabi Muhammad yake gaya wa kafiran Makka. Wala adrakum bi, da kuma Allah bai so ba ba zai sanar da ku wannan alkur'anin ba. Faqad labithtu fikum umuran, kar ku manta dai na raye a cikin ku shekara 40, tare da ku muka taso, tare muke harkoki. Na taɓa ce muku ga wata aya daga Allah? Sai da Allah ya so na shekara 40 ya sako mun ko da wannan ayoyin. Amma da tun da muka taso na taɓa gaya muku? Sai da Allah ya so in gaya muku ku sani, shi ya sa kuka ji ina gaya muku, ba yi na bane, yin Allah ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala ta'qilun, shin wai ku ba kwa tunani? Tun da muka taso ina yaro, kun taɓa jin na ce muku qala Allah ta'ala kaza? Sai yanzu Allah ya so kuma yanzu na gaya muku. To da yake taurin kai, mai taurin kai na musamman ne, Allah ka kiyashe mu da taurin kai. Faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح المجرمون.
Gaskiya ne. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, shin wai wa yafi zalunci fiye ga wanda zai dinga kirkiro wa Allah ƙarya haka kawai, in ji Annabi. Ya ce za ku ce in faɗin abin da ba ƙur'anin da Allah ya turo ni ba? Ai babu wanda ya fi zalunci sai wanda zai ƙirƙira wa Allah ƙarya. Don haka ni ba na ciki, ko kuma ya ƙaryata abin da Allah ya kawo. Innahu la yuflihul mujrimun, lallai mujrimai ba sa samun buɗi duniya da lahira. Allah ka kiyashe mu. Bismillah, mu je aya 20 sai mu tsaya.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم. Wannan kafiran suna bautawa waɗanda ba za su iya taimakonsu da komai ba, waɗannan kuma su ne wani Allahnsu wanda ba zai tsinana musu komai ba, la yanfa'uhum wala yadurruhum, ba zai cutar da su ba, ba kuma zai amfane su ba. Dan ka sassaƙi gunki ka ajiye su, me zai maka? Ya isa ya tashi ya kwaɗa ma mari? To ya isa kuma ya kare kan za a mare ka? Ji da Allah wani hauka. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce babu abin da ya taɓa bashi dariya a lokacin da suke cikin kafirci kansu musulunta. Ya ce ba abin da ya bashi dariya, in ya tuno kullum sai ya dariya. Akwai lokacin da ya gina ɗan gunkinsa da yake bautawa da alewa. Ya ce da ya gaji wata rana yunwa ta kama shi ya rasa yadda zai, shi ya fa yake bauta kawai ya ɗauke shi ya cinye. Ya ce kullum na tuna wannan abu sai na yi dariya. Lalle waɗanda suka zamanto wani Allah suke bautawa suna cikin ɗigimi mai yawa. Mata, mata, ku bautawa Allah, ku yarda da Allah. Ku sani duk musibar da ta same ku Allah ne, kuma shi ne zai yaye ta. Kar ku yadda a kai ku makura, ku tsaya wa Allah, ku tsaya wa Allah, ku tsaya wa Allah. Allah shi ne mai yaye duk abin da ya faru. In ka ga bai yaye ba haka ya so, ka bi shi da yadda ya so ka zauna lafiya. Kar ka yadda wani ya bautar da kai ko wani ya ce maka zai maka, ƙarya ne, babu wanda ya isa ya maka wallahi sai Allah. Allah ya sa mu dace. Suna bautawa wanda ba sa ji ba sa gani, suna cewa da su bai na ha'ula shufa'auna, ai waɗannan su ne wanda suke taimakon mu inda Allah, suke miƙa buƙatunmu gurin Allah, su suke mana ceto. Ka ji hauka, wai ba za ka roƙi Allah kai tsaye ba sai ka gina wani gunki, wai shi gunki shi za ka gaya ya gaya Allah. Dan Allah ji wani hali na abin tausayi. Allah mun gode ma da ka sa mu a cikin addinin Allah kuma muka yarda da shi. Muna godiya ya Ubangiji, ka daɗa tabbatar da mu kan imanin. A cewa Allah babu farin naci, farin naci na burgewa irin ka nacewa Allah. Amma fa, ku dage, ku yi imanin, a nan za ku san cewa babu farin naci sai nacin da ake wa Allah, domin shi ne mabiyin buƙata cikakkiya. Gaskiya abubuwan da suke samun mu ya kamata mu dinga misali da su, saboda da ku ko ku kanku abin da ya same ku ku yi mana misali da shi, saboda mu akan imani. Dukkan ku kun san yaro na ya bata kwana 17 yayi baya nan. Amma malamai da kowa wanda aka sani mutanen alheri ne suna ta addu'a da al'umma da dukkanin ma masoyi, Ubangiji ya bayyana shi. Gaskiya ni da na ga har kwana 7, 8, mu ba a ce mana komai ba, tunda da muna tsammanin wani abu ne daban, ba sai mun faɗa ba dan kan ma mu yi maganar su. Sai na ce a min izini, na ce wa mai gida zan tafi umara, in je in zauna inda zan yi naci, saboda ni na ji daɗin naci a can, duk abin da na yi naci a can ina gani. To ya fe min na tafi. Ya ce a guje tafi, ina da visa ta entry, na sai ticket da sauri na tafi. Kafin in sai ticket ai processing tafiya, tafiya ta yi tafiya wajen kwana 10, 10. Tafiyar na sai da na shiga Kwatano, saboda a lokacin ba a shiga. Sai da na shiga Kwatano aka yi min abin da za a min na yadda dabarun yadda zan shiga. Na tafi daga Kwatano na shiga Toki, daga Toki na shiga Dubai, daga Dubai sannan na shiga Madina.
Ba don komai ba saboda dai ga inda nake hange ni dai akwai daɗi a can, can zani. Saboda nan in aka banni yadda na shiga ruɗu da masu zuwan mun jaje da tashin hankali, na shiga wani irin firgici da ma ba na fahimtar Allah. Wannan ya zo ya ce min kin ga mu ma haka dan mu yau shekara kaza, sai in ji gabana ya fa wannan kamar daɗa rikita na ake kai in tafi wani guri da zan samu halwa. A jirgi addu'a nake, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la haula wala quwwata illa billah. Yaron na yaro ne mai biyayya, ban san shi da wani mugun hali ba. Haka na dinga tawassuli da irin halayensa. In garari ya shiga Allah ina tawassuli da biyayyarsa da yake mun yake wa ubansa, dan ban ga ɗa mai biyayyarsa a gidana ba. Da nutsuwarsa kowa ya sani, wasu ma ba su san ɗan gidan ba ne saboda ba ruwan shi da mutane. To na tsallaka na ganna a Madina, na ce to ƙaƙa ƙara ƙaƙa na zo gidan, wallahi na zo gidan. Ko da na je tsakar dare na isa na yi bacci na wayi gari da safe, kwanansa 17 ba a ji ba ruyarsa a ina yake. Ran da na shiga harami na Madina, na wuni a cikin harami, ran Alhamis ne, Laraba na je da tsakar dare, na tashi da azumi na ran Alhamis. Ina gaya muku wannan ne ba don burgewa ba, dan kuna cewa Allah. Allah shine mai fitar da kai daga musibar da kake ciki, wallahi babu wanda ya fi Allah. Ni ina jin Allah wani sabon karatu ya mun na cewa in dage makale masa kan yadda da kowa. Ina shiga harami, na san dai na ɗau Ƙur'ani ne tilawar Baƙara bil kamil. Irin yadda in ka shiga haram kake fara sauka, na yi Baƙara cikakkiya. Na bi salloli na biyar, na yi addu'a kowace sallah tare da kuka, don addu'ar ba ta yiwa ma saboda a cikin tashin hankali nake sai da kuka. Duk na kusa da ni sun ga cikin kuka da miƙa kaina baki ɗaya gun Allah. Addu'ar tawa har ta canza. Ganin darajar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hotel ɗina yana gaban shubbakin Annabi. Da kin fito za ki ga shubbak. Tun da na taho ma, kafin ma in shiga ca nake, ya Rasulullahi gani, na zo gurinka don ka gaya wa Allah Abdurrahman ya fito.
Ayya, ayya.
Ni sai na ga kamar ina ta faɗar ga wani masoyinsa wanda ya fi ni ya fi kowa ya gaya masa, wallahi haka da dinga cewa. A sujjada ta in ce ya Rasulallah, ni ban san ma ina faɗa ba, ina jin. Na ce da wani yana kusa sai ya ce wannan yaya take addu'arta, yaya za ta ce ya Rasulallah, ba shi na roƙa ba, amma ca nake ya Rasulallah ina tawassuli da kai ne gurin Allahn da ka fi kowa a gunsa, ka gaya masa Abdurrahman ya fito na roƙonsa. Ina dawowa gida da magariba, na yi sallar magariba, na zauna a gadona na ci abinci, na wato na buɗe bakina na azumi. Kawai sai na ji waya. Wayar kuma ban san nan waye ba, sai na ɗauka. Halo, salamu alaikum, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama, na ce na'am, Abdurrahman ne. Na ce Abdurrahman, bawan Allah ina ka shiga? Sai ya ce ga na a police station. Sai na ce a'a, Abdurrahman dama laifi ka yi? Sai ya ce a'a ni ban yi laifi ba, ni dai na san ban yi laifi ba, amma na ga an riƙe ni. Sai na ce alhamdulillah, waye ya riƙe ka? Ba ni wanda suka riƙe ka. Sai ya bani. Sai na karɓi waya na ce bawan Allah nan ina ne, wannan yaron laifi ya yi? Sai ya ce a'a hajiya, gaskiya ba laifi ya yi ba, da dai muna tsammanin ko mai laifin ne, saboda yadda muka ga yana tafe da yanayin yadda muka gan shi ba takalmi, kuma gashi daji ne, kin gani za a zaci mai laifi ne tun daga kwamfutarsa a rataye da kayan sawarsa, kuma gashi ɗan gata daga ido, amma gashi kamar saboda mai laifi wani lokacin yakan shiga wani irin yanayi don a ɗauka mai laifi ne ya cuci mutane. Wannan shine dalilin da ya sa muka riƙe shi hajiya. Na ce to Sai aka ce amma ga DPO suna jina. Sai na ce DPO, ya ce na'am, annabi ne ya sa ka riƙe ɗan nan, riƙe min shi da kyau. Na san ba zai manta ni ba har abada wannan DPO. Sai ya ce hajiya, amma dan Allah ina roƙon ku, ku yi sauri ku ɗau ɗan nan, dan akwai yunwa tattare da shi mai tsanani. Dan yana gama miki magana na ga ya faɗi. Ku duba ku ga lokacin da suka riƙe shi yana cewa ku shika ni zan koma ko za tafiya zan. Ku duba wani mu'jizar Allah. Sai kuma Allah ya bashi iko da suka ce gaya mana wa ka sani, gaya mana mu kira naka. Saboda su DPO suka ce wannan yaron duk yadda aka yi wani matsala ce da ya ta same shi, amma gaskiya wannan innocent ba shi da wata matsala, mu nemi wani ya kira don a cece shi. Shi kuma ana ba shi waya, ni wayata kawai ya buga, saboda ni ce nake naci a can. Duk da cewa bai san ina can ba, wayata ya buga. Kuma na ɗauka. Kuma Allah da ikonsa, saboda shi da nacewa, sai Allah ya min sabon albishir cewa ba ma wani ne zai ce ga ɗanki ba, shi ne zai kira ki. Kai jama'a, rannan fa na girmama Allah fiye da yadda nake girmama shi. Allah na tuba, dama ina girmamawa, wai dai ina daɗa kambama abun ne. Na yadda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗan lelen Allah ne jama'a. Abinda annabi ya kawo muku ku bi shi daidai gwargwado. Ai, mara ta dame ni.
Lokacin sallah.
Abinda Allah ya turo muku daidai gwargwado ku bi shi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi, mu yi shi. Shine kawai za mu rayu cikin jin daɗi, za mu rayu cikin taimakon Allah da kwanciyar hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ta'ala Allahu amma yushrikun. Wallahi Allah ya wato girmama daga abin da mushrikai suke kasance suna shirka a game da shi. Don haka babu wanda ya isa ya maka abin da Allah bai ma ba. Iza tawakkalta fatawakkal ala Allah wa iza sta'inta fasta'in billah. Wannan abin da Allah ku daina ɗaukar sa a haka, ku tsayawa Allah nan fa. Na ba ku labarin nan ne don ku daɗa tsayawa ga Allah. Kowa ya tashi ya kiyamun laili akan abin da ya ga ɗansa yana yi, ko mijinsa yana yi, ko shi kansa yana yi, ko makwabcinsa yana yi, ka roƙa masa Allah ya shirye shi. Kai ma in kana ka dage ka kira Allah, babu abin da ya fi Allah daɗi a duniya, babu abin da ya fi Allah da binsa daɗi. Wai za ka ta'amul iman man radiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait. Rabbana wasrif anna sharra ma qadait, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.